Jama'a masu kallon mu, na muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu daga studiyon Gaskiya TV Plus ke Labone, birnin Accra. Ni ne Idris Abdullah Bako zan gabatar da shirin. Bayanai daga shirin kawar da zazzabin cizon sauro na ƙasa, ko NMEP a taƙaice, na nuni da cewa jimillar mutane a ƙasar Ghana kimanin miliyan 3,750 aka tabbatar sun kamu da cutar zazzabin cizon sauro daga watan Janairu zuwa Satumba 2022, daga cikin gwaje-gwaje da aka yi wa mutane kimanin miliyan 7,750 da aka yi. Manajan shirin, Dr. Kezia Mam, shi ne bayyana cewa ana ƙara wato yi wa mutane gwajin cutar da kashi 98 cikin 100 a halin yanzu. Ga rahoton Mahmud Abdulmumin.
A fadar shugaban shirin yaki da cutar malaria, ta ce yawan adadin masu fama da cutar malaria ya nunar da cewa an samu raguwar kamuwa da cutar malaria, inda aka kwatanta da yawan adadin mutum miliyan 4,133,020 a cikin shekara 2021, a yayin da aka samu raguwar mutuwar jama'a daga 196 a shekarar 2021 zuwa mutuwar mutum 120 a shekarar 2022. Ta kara da cewar ana iya alakanta dalilan raguwar jama'a da ke kamuwa da cutar malaria akan daukan matakan kiyaye kamuwa da cutar malaria, kamar amfani da gidan sauro da feshin maganin kashe sauro da kawar da wuraren da sauro ke zuba kwai da kyankyashewa da kiyaye yawan sauro a lokacin kyankyashewarsu da yi wa jama'a allurar gwajin rigakafi da kiyaye kamuwa da cutar malaria da daukan matakan hana yaduwar cutar malaria a fadin kasar Ghana. Har ila yau ta yi karin haske da cewa Asusun Duniya na tallafawa cutar malaria da kudi dola miliyan 46 da nufin taimakawa harkokin yaki da cutar malaria da kuma samun taimako daga gwamnati da wasu kungiyoyi masu zaman kansu, inda ake sa ran aiwatar da wannan aikin a cikin makarantun boko da kauyuka a fadin kasar Ghana baki daya. Ta kara da cewa wannan aikin na da burin samun nasara daga wannan lokacin zuwa shekarar 2025 da nufin tabbatar da cewa dukkan al'umma sun yi gwajin kamuwa da cutar malaria da kuma tabbatar da cewa duk wanda ba a yi masa gwajin cutar malaria ba, to ba za su samu jinyar cutar malaria ba a wurin amfani da katin shaida na inshorar kiwon lafiya na kasa. Sai dai ta baiwa al'ummar Ghana tabbaci da cewa an sauya sunar aikin yaki da cutar malaria daga National Malaria Control Program, wato shirin yaki da cutar malaria, zuwa National Malaria Elimination Program, wato shirin kawar da yaduwar cutar malaria daga kasar Ghana, inda ake sa ran daukan matakai masu inganci da bullo da manufofi da suka dace a yayin soma aiwatar da burin kawar da cutar malaria kwata-kwata a fadin kasar Ghana baki daya. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
An gudanar da jana'izar ɗaya daga cikin fitattun malamai a Ghana, Sheikh Muhammad Rashad, a birnin Kumasi da ke yankin Ashanti. Malam Rashad ya shafe fiye da shekaru da dama yana tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma shi da limamin limamai na ƙasar Ghana, Dr. Usman Nuhu Sharubutu, su kaɗai ne suka rage a raye daga cikin almajiran shahararren malamin nan, Malam Audu Ɗantano. Malam Rashad ya rasu yana da shekaru 94 a duniya, kuma jana'izarsa ta samu halartar dubban jama'a daga birnin Kumasi da waje. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani.
Jama'a masu kallonmu, ɗaya daga cikin fitaccun malumma a nan ƙasar Ghana, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Rashad, da ya kwashi wa'adun shekaru masu tsawon gaske yana tafsirin Alkur'anu mai girma, yau Ya kwanta dama. Kuma daga haraba na babban masallacin Juma'an birnin Kumasi a nan jihar Ashanti, ma a sassa daban-daban na faɗin ƙasan Ghana, ƙarƙashin jagorancin limamin limamai na faɗin ƙasar Ashaka Dr. Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, suka tattaru a wannan haraba na babban masallacin Juma'an birnin Kumasi a nan jihar Ashanti, a inda aka yi masa sallah. Sai dai ku kalli yanda aka yi sallah.
Assalamu alaikum.
Sai dai na samu zantawa da ɗaya daga cikin fitaccun maluma a nan jihar Ashanti, musamman ma mataimakin limamin jihar, Ashek Dr. Alhaji Zakariya Abdulrahman, a inda na yi masa tambaya ko shin ya yi ji da rashi da aka yi na fitaccen malamin addini, ga bayanai da yake yi.
Malami ne mai renon mutane, malami ne mai ibada, mai gaskiya. Saboda shi a taƙaice dai she mu ce dai inna lillahi da mun ka ce wa inna ilaihi raji'un. Allah ba mu haƙuri, Allah ya ba mu hakurin rashi. To mu kuma Allah kyauta namu bayan nasu.
Wasu da suka sharaka a wannan sallah na jana'iza da suka hada da ɗalibansa da dai sauransu sun gabatar da tsokaci.
Ni dai malam, abin da malam ya min, ina ganin bai ma kowa kama abin da ya min ba, domin shine first wanda ya fara sa mini alif ba'un bakina. Ya bani good foundation, foundation ne kuma ya taimaka ma rayuwa na. Ba abin da zan ce ma malam ba, abin da zan iya biya malam da shi sai dai addu'a. Allah ji kan malam, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta.
Ina jin malam dai, ina jin mu 'yan Kumashi ko Ghana baki ɗaya mun rashi, saboda irin allu'ulu'i na karatu da malam ke ba mu, waɗanda ke zuwa gida su yi da waɗanda ke zuwa wurin tafsiri su ɗauki karatu. Gaskiya mun yi rashin waɗannan ababa ƙwarai. Saboda shi ba abin da za mu ce, Ubangijin Allah ka ji kan malam, ka sa ya huta. Ubangijin Allah ka yafe wa malam. Mu ma mun san mu ma masu mutuwa ne, namu ya kai, Allah sa mu cika da kyau da imani. Iyayenmu da sauran malumanmu da manyan sarakuna na Kumashi duka, Allah ka musu gafara baki.
Domin babanmu mutumin kirki ne, shekara duka wurin shi nake tafsiri, saboda shi ba mai son kanshi ba ne, shi mai son jama'a ne. Abin duniya bai damu malam ba. In ka zo wurin karatun malam, malam na karatu, ka san kama abin duniya bai damu malam ba. Allah ji kan malam, Allah saka mai da alheri. Inda ya ja mu ya kai mun ga, muna ma Allah godiya.
Malam Allah ya fi mishi. Maganan Malam Alhaji Hamza bai faɗuwa, don ni da ke tsaye ni malam baba yake gare ni.
Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
A ƙasar Najeriya za mu leƙa Kano, inda aka samu wato faɗuwar farashin kayayyaki a Najeriya karon farko cikin watanni 11 zuwa kashi 21.3, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana. Wakilinmu daga birnin Kano, Anas Ramadan, ya yi duba akan haka kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya (NBS) ya nuna cewa farashin kayayyaki ya ragu da ɗigo 13 tsakanin watannin Nuwamba da Disamba. Rahoton ya ce a watan Disamban 2022 an samu raguwar farashin kayayyaki zuwa kashi 21.34 idan aka kwatanta da na Nuwamban 2022 ɗin, lokacin da farashin ya kai kashi 21.47. Sai dai jama'ar ƙasar na cewa ba su ga tasirin raguwar ba a zahirance.
Na kayan masarufi. To gaskiya farashin saukan kayan ba mu ga tasirinsa ba, saboda yanda in ka je siyan kaya za ka zo ka siyar, haka shi ma mai siya in ya zo siya za ka siyar masa. To kaga ko da wannan farashin ya sauka, mu ba za mu iya tabbatar da tasirinsa ba, sai dai nan gaba idan Allah ya sa abun ya zama kowa ya san da farashin ya sauka, za mu iya tabbatarwa cewa farashin ya sauka. Amma yanzu mun ji cewar farashi ya sauka, amma ba mu ga tasirin abun ba, sakamakon masu zuwa su sai kaya, yanda za ka je ka siyo kaya a kasuwa, haka mai siya zai zo ya siya. To shi sa muke ganin saukar mun ji ta ne, amma muna so mu ga tabbacinta insha Allah.
Domin yadda muka siyo haka za mu sayar da al'umma. In an rage mun sa an rage, in ba a rage ba ba mu rage ba. Domin kusan kwana ɗaya, biyu, uku bayan da za a yi sai farashi ya tashi, sai kuma ya hau ya sau, ba magana sauka. Mun fiye da shekara nawa kenan, kullum in ka je kuɗi da kasuwa sai dai ka siyo abun In za ka yi, alal misali, ka yi magana kaza guda 10, to sai dai ka siyo takwas. Sai dai ka siyo takwas. In ko ba za ka siyo takwas ba, sai dai ka kuma cire kuɗi ka kuma ƙara. Amma magana farashi dai gaskiya bata sauka ba.
Gaskiya bai sauka ba, ni ba abin da na ga ya sauka. Saboda ai in farkon abu da zai sauka shine a ga man fetur ya yi ƙasa. In dai man fetur ya yi ƙasa, komai zai yi ƙasa. To amma hauhawa yake, hauhawa yake, hauhawa yake.
Magana ta farashin, ana cewa farashi ya sauka kan kayan masarufi da sauran al'amura na rayuwa. Gaskiya ba mu gani ba. Ni ma na ji a rediyo nan ana cewa wai hukumar ƙididdiga tana cewa wai farashin abinci da sauran ya sauka, amma ba mu gani a ƙasa ba gaskiya. Muna roƙon gwamnati da su sassauta man fetur, diesel da sauransu, shine zai kawo mana sauƙin farashi akan kayan masarufi.
Farfesa Mustapha Mukhtar masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi ƙarin haske kan faɗuwar farashin.
A yanayin ilimin tattalin arzikin ƙasa dai, idan aka ce an samu raguwar farashi, to ya kamata a ce talakawa da 'yan ƙasa sun gani a ƙasa. Abin da muke nufi shine su ga cewa farashin kayan masarufi da kayan da suke amfani da su na yau da kullum ya ɗan ragu. To abin da yake faruwa shine ita wannan hukuma ta NBS wani lokacin tana yin ƙididdiga ne a rubuce, wanda kuma idan an zo kasuwanni da kuma yadda ake hada-hada sai a ga alƙaluman ba su yi daidai ba. Abin da yake kawo raguwan farashi ko hauhawarsa shine farashin kayayyakin da ake amfani a sarrafa kayayyakin. Idan muka duba farashin makamashi bai ragu ba, farashin sauran abubuwa, sinadarai da ake sarrafa kayayyaki da su bai ragu ba, to wannan ba zai taɓa janyowa farashin kayayyaki shi kuma ya ragu ba. Abin da yake faruwa shine idan ana so a farashin kayayyaki ya ragu, shine gwamnati ta bi duk wata hanya da za ta tallafa ta sassauta, ya zamanto cewa farashin makamashi da farashin sauran kayayyaki da ake amfani da su wajen sarrafa a kayayyaki ya ragu. To wannan shine zai janyo farashin kaya ya ragu a ƙasa, ba wai kawai a je a yi wani nazari ko a yi hasashe a rubuce ba, wanda kuma idan aka shiga kasuwa za a ga abubuwan ba haka suke ba.
Ya kuma ƙara da cewa raguwar farashin makamashi shi ne hanyar da zai sa talaka ya ga tasirin hakan a tare da shi. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, dududu iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ku ci gaba da bibiyan ma kafofin sada zumunta kamar YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, inda za ku ga wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga tagwayen tashoshinmu na Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus. Ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.